Ya ɗago ya dubi Sadiq ya ce, "Farida ma last month ta je wajena ai, amma kai ko sau ɗaya baka nema na ko? Baka nema na ko?" Wani siririn dariya Sadiq ya yi, ya san yayan shi is feeling guilty of himself, shi yasa bai san ma me zai ce ba. Sadiq ya ce, "No ya Abu, abubuwa ne suka yi min yawa, ga hidiman Amma, Abu da kuma na wasu, shi yasa, amma in kuka koma har can zan zo insha Allah." Jikin Abu ne kuma yin sanyi ya ce, "Allah ya yarda." Ranshi yana tunanin me zai fara cewa su amma sai yanzu yake sake ganin rashin kyautatawar abin da ya yi. A haka suka isa gida suna hira jefi jefi. A ƙofar gida Sadiq ya tsaida motar tare da yi wa masu gadin horn. Da sauri sauransu suka taso suka buɗe, ba ƙaramin mamaki suka yi ba ganin Abu Turab. Da sauri suka faɗaɗa fara'arsu suna, "Alhaji ƙarami, sannu da zuwa. An sha hanya, to ya iyali?" Fitowa daga motar ya miƙa masa hannu suka gaisa. Sai murnar dawowan shi suke dan yana da kyauta sosai duk rashin dariyarsa. Wucewa su yake tukunna Abu Turab ya bayan shi, a hankali ya sa kai cikin falo har wani faɗuwa gaban shi yake yi. Farida ta fito daga cikin kicin da tray a hannunta. To abinka da jini, bata san lokacin da ta ajiye tray ɗin ba, ta zo da gudu ta rungume shi har da hawaye a idonta. Bayan ta sassauta riƙon da ta yi mishi ta kalle shi ta ce, "Ya Abu, ashe zaka zo, don Allah kana zuwa gunmu kaji." Janyo ta ya sake jikin shi ce, "Zan riƙa zuwa kullum, kin ji autan Abu?" Dariya ta sa ta goge guntun hawayen da ke idon ta ce, "Yawa ya Abu, gidan babu daɗi baka nan." Gaba ɗaya abin da ya mata da ta je wajen shi last month ta riƙa tunowa, sai ya ji bai kyauta ba. Duk rashin shirinsu da Farida, amma cikin ƙannen shi ya fi son ta, haka ita ma ta fi son shi, masifan shi ne kawai ba ta so. Juyawa sai ta ce, "Bari in kira Amma ya Abu, tana ɗaki." Kasa cewa komai sai binta da kallo da ya daidai nan Amma ta shiga sakkowa daga stairs. Dawowa ya bi stairs ɗin da kallo, da sauri ya ɗauke idon shi daga wajen da ba zai iya kallon Amma ba. Falon ƙasa ta zo ta zauna ba tare da ta kalli inda Abu Turab yake ba. Jikin shi ne ya ƙara yin sanyi har sai da Sadiq ya lura da haka. Kafaɗan shi ya ce mishi, "It will be okay, just pray and be optimistic." A hankali ya ɗaga kafan shi kamar kafan na mishi ciwo. Har cikin falo shi ma ya ƙaraso ya samu waje a ƙasa ya zauna a nesa da Amma. Cikin sanyin murya ya ce mata, "Amma, ina wuni?" Ba tare da ta kalle shi ba a taƙaice ta ce, "Lafiya." Daga haka ya yi shiru don ya rasa abin cewa. Abu ne ya shigo daga waje. Da sauri Abu Turab ya miƙe isa wajen Abu cike da girmama ce, "Abu, barka da gajiya. Sannu da dawowa gida." Kallon mamaki Abu ya shiga yi masa daga sama zuwa ƙasa. Sannan a taƙaice ce, "Sannu, na gode. Ashe ka shigo gari," in ji Abu yana mai duban sa har lokacin. Kai Abu Turab ya gaɗa tare da cewa, "Eh Abu, ɗazu na shigo." Ya ce, "Madalla, to yayi kyau." Bai sake bi ta kan shi bai hanyar stairs. Amma ta tashi ta bayan shi suka haura tare tana mishi sannu da dawowa gida. Juyawa ya dubi Sadiq a sanye, kai Sadiq ya girgiza mishi alamar kai haƙuri, kamar ya sa ihu haka ya shiga, haka ya riƙa ji a wajen. Idon shi ne yana kawo hawaye, tambayin kan shi ya fara, me yasa ya zama haka ne? Akwai ran da su Amma za su ki murnan gani na bayan tsawon watanni? Yana cikin tunanin ya ji wayan shi na ringing. Hawayen da ke idon shi maza ya goge shi wayar daga aljihu. Sunan da ya aji da seven ya gani a screen ɗin, sai da ya kusa katsewa tukunna ya receiving ya sa kunne. Sadiq kam juyawa ya bar wajen, jiki a sanye ce, "Hello Aliyu, wai me haka ne har yanzu baka fito ba wai? Tun ɗazu fa nake zaman jiran ka, daga cewa ka je gidanku yanzu zaka dawo shine zaka zauna ka shanya ni? Ni da ina nan ma wallahi ba zan bari ka tafi ba. Kuma hotel ɗin kake son na je ni kaɗai?" Wani irin tsawa da ya daka mata ne ya sa ta yin shiru ba shiri, gaba ɗaya jikinta sai da ya ɗau rawa har gumi sai da ya tsatsafo mata a goshinta. "Ba na son rashin hankali, kina ji na ko kin manta inda na ce miki zan je ne? Gidan iyayena na je, kuma da kike cewa ba ke kaɗai za ki kwana a hotel, yau kika fara kwana a hotel ke kaɗai ne, kuma ba dawowa zan yi ba. So kar ki koma hotel ɗin nan, ki wuce gidanku ki kwana a can." Gaba ɗaya ta tsorata da shi, a hankali ta buɗe baki ta ce, "To, sai da safe." Wani iska mai zafi ya furzar daga bakin shi ya mai da wayar aljihu. Ɗakin shi ya nufa, tsaf ɗakin yake kamar yadda ya tafi ya bar shi, babu abin da aka canza sai ɗan ƙuran da ya sai da ya karkaɗe ƙuran tukunna ya wanka ya kwanta. Gaba ɗaya bacci ya ƙaurace mishi, sai yanzu abubuwan da ya yi suka fara tariyo mishi, sai yanzu yake sake ganin rashin kyautuwar abin da ya yi wa iyayensa. Kusan kwana yana tunani, ganin babu abin da tunani zai mishi ne ya sa ya miƙe ya je ya ɗauro alwala ya fara nafila. Haka ya kwana yana addu'a yana roƙon Allah ya huci zuciyarsa. Amma yana zaune kan sallaya har aka kira sallar asuba. Tashi ya tafi masallaci, a nan ya haɗu da Sadiq da Abu. Tunda Abu ya amsa gaisuwan shi bai sake ce mishi komai ba. Ba ƙaramin tashi hankalin shi yayi ba, babu abin da ya ƙi jinin gani irin ɓacin ran abun shi da ɓacin ran iyayen shi. Sadiq ne ya ci gaba da kwantar mishi da hankali har suka shiga gida, kowa ya ɗakin shi zaman jiran gari ya waye ya je ya samu Amma. Ya san in Amma ta haƙura to Abu ba shi da matsala. Bakwai saura ya kasa haƙura ya tashi ya ɗakin Amma, ya san ba ta bacci war haka. Ya fi minti 3 tsaye bakin ƙofar Ɗaki ya kasa shiga. A hankali ya knocking ƙofar ɗakin, muryar Amma ta ce, "Bismillah." A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shigo. Amma na zaune daga bakin gado, caspa a hannunta. Da sallama ya shigo, kan shi a ƙasa ya zauna dab da kafanta. Cikin sanyin murya ya ce, "Amma, inda wato." Sai ta ɗauki seconds kafin tare da ba tare da kallon inda yake ba ta amsa mishi da lafiya. Hankalin shi ne ya sake tashi, ya san Amma ba ƙaramin fushi ta yi ba, ko da wasa ba ta so ta yi wa mutum Kanuri ya yi mata Hausa, amma ga shi ita da kanta sai mishi Hausa. Shiru ya rasa me zai ce, can da ya ga shirin baya zuwa ko ina ya ce, "Amma dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san me ya zo kaina ba. Insha Allah ba zan sake ba, ku yafe min please." Cikin Kanuri ya mata magana, duk maganar da yake yi sau ɗaya bata jiyo ba. Ta dubi shi jiki a sanye ya sake matsa kusa da kafanta ya ce, "Amma fushinki na ɗaga min hankali fiye da komai, na yi alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba, ku yi haƙuri, ku yafe min, fushinku a kaina na janyo min fushin Ubangijina. I'm so sorry." Amma hannunta ya je ya riƙa cikin nashi, cikin sarƙewar murya ya ce, "Amma ki yi min aikin gafara ko zan samu kwanciyar hankali. Amma na san na ɓata muku." Bata bari ya ƙarasa ba ta janye hannunta daga riƙon da yawa hannun ta ce mishi, "Haƙurin me kake bani wai? Ni na ce maka kayi min laifi ne? I thought you did what you think is right. Ko? Then you should let me be. Ka daina damuna da haƙuri, ban ce ka yi min komai ba fa." Kan shi ya kifa a cinyanta ya fashe da kuka yana girgiza kai. Ya kai one minute kwance kai bata ɗaga shi ba. Tausayin ɗan nata ya cika da ta san of course ba yin kansa ba ne. Ta sa hannu a hankali ta ɗauke kanshi daga cinyar ta ce, "You can go, I'm okay. Baka yi min komai ba." Rasa me yake mishi daɗi ya dube ta da idon shi. "Amma please forgive me. I'm promising you it won't happen again. Ni gaba ɗaya garin ma ba zan sake bari ba. I will resign daga aiki a can. You should forgive me." Amma ce mishi ta yi, "Aliyu, tashi ka je, ba na son ka zo kana damuna kaji. You should leave." Kallon ta yayi zai sake magana ta ce, "I said leave." Jiki ba ƙwari ya miƙe ya fita, ido ta bayan cike da tausayin ɗan nata. Waje ya fita daga ɗakin kanshi na sara mashi ɗakin ya koma ya kwanta, rintsa ido, hawaye yana bin kuncin shi. Wayar ya janyo receiving saboda ƙaran da take a kunnen shi ya sake tare da yin shiru. Ajida ce ta yi magana. Ajida ce ta yi magana daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Aliyu, har yanzu ba za ka dawo ba? Yau fa za mu wuce kuma ma." Katse ta ya ce, "Look here, free me. In ba za ki iya tafiyar ki in ba za ki iya zama ba, to ni kin ga rabu da ni. You should just go back and busy over here. Za ki iya tafiyar ki." Ya ga wayar, hankalinta ya fi na kullum tashi, shikenan ta shiga uku. Ta dinga nanatawa faɗa akan kujera, baya fitowa daga ɗakin sai in zai zo bawa Amma da Abu haƙuri, amma duk da haka babu progress. Haka yayi ta neman fuskar iyayen nasa amma bai samu ba. Farida Sadiq ne ke shigowa wajen suna tausan shi tare da bashi baki. Ranar kwana 3 da ya je ya samu Abu, a ranar Abba ya nuna masa komai ya wuce, ya haƙura. Murna fal cikin ransa ya fita tare da yi wa Abu alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Amma kam har yanzu ta ƙi haƙuri, tana can kan bakanta. A ranar da ya cika kwana 4 a gida, da yamma ya fito falo ganin babu kowa kuma he is bored of zama a ɗakin shi shi ɗaya. Ɗaya daga cikin dogayen kujerun falon ya je ya kwanta a kai tare da lumshe ido kamar mai jin bacci. Batul ce ta shigo gidan ɗauke da Royal Food Flask mai shegen kyau, sai kuma leda a ɗaya hannun. Anti ta aiko ta kuma mutum ta gani kwance kan kujera, duk tunaninta Sadiq ne da yake suna ɗan ɗasawa da ciki. Cikin sanda ta tako ta zo inda kujerar take, daidai fuskar shi ta tsuguna tare da yin ƙara. Miƙewa ya tsanin da sauri don har ya fara bacci, riƙe da remote a hannu. Ya juya don ganin wani isasshen ne haka. Sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Ta zaro ido a tsorace don she wasn't expecting him ko kaɗan. Da sauri ta koma baya don gaba ɗaya ta gama tsorata da ganinsa. Kallon ta ya tsaya yi, ko kyaftawa baya. Juyawa ya za ta bar wajen, da sauri ya daka mata tsawa ya ce, "Dawo nan." Tsorata ta sake yi ba kaɗan ba, ta sake ledan da ke hannunta, dama tun farko ta ajiye food flask ɗin, ta haura sama a guje ta shige ɗakin. Amma na ganin ta shigo a guje ta miƙe ta ce, "Subhanallah, Bitti, ke da waye haka? Wai ke wa ke binki?" Ba shiri ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Amma ba komai tare ba komai fa," tare da ƙara faɗaɗa murmushinta. Komawa Amma ta yi ta zauna ta ce, "Bitti, saƙon fa?" Ta ce, "Yana falo an bari in ta je in ɗauko." Bata ƙarasa rufe bakinta ba ya shigo da sallama riƙe da leda a hannun shi, sai da ya ajiye tukunna ya samu waje ya zauna. Shi da kanshi ya rasa me ya hana shi komawa, dan ya san ba magana Amma za ta yi mishi ba. Ita ma Amma duk da ta fara tausaya mashi ta kuma ajiye fushinta kansa gaba ɗaya, ganin yadda ya rame har ya ɗan ƙara duhu, kuma ta san ba yin kanshi ba ne. Amma san ba ta nuna wa Amma. Ta ce, "Bitti, baki ga yayanki ba?" Pretending ta yi tare da murmushi ta ce, "Ai mun gaisa a falo." Miƙewa ta yi ta ce, "Amma zan tafi. Anti ta ce kar in zauna, muna da aiki, don taxi ma na zo ba da mota na ba."
Ya samu problem, kuma su Ahmad ba sa gida. Ba Alai da Baba kuma sun tafi Kaduna. Ta gyara gyalen kanta bayan ta gama magana Amma ce ta ce, "Taxi kuma? No, ba za ki koma a taxi ba, bari ɗaya daga cikin drivers ɗin nan ya zo ya kai ki." Ta janyo intercom za ta yi waya ɗaya ya maida Batul gida. Abu Sharp ne cikin sanyin murya kamar mara gaskiya ya ce, "Amma drivers ɗin fa, ɗaya yana office tare da Baba, ɗayan kuma na aike shi." Bata kalle shi ba ta ce, "Bari in kira miki Sadiq ya kai ki, kin ji? Na san bai yi nisa ba da tuƙi." Wayanta za ta kira Sadiq, Abu Sharp ya miƙe ce, "Amma zan kai ta." Ta ce, "Tun da ina nan." A firgice Batul ta kalle shi ta gefen ido, ɗaura fuska Amma ta ce, "Allah ya kiyaye, kuma daga nan ka tabbata ka shiga ka kai da anti." To, ya ce, juya yana yi wa Batul wani irin kallo ya fita zuwa ɗakinsa. Ɗauko makulli. Batul na ganin haka ta miƙe tare da ƙirƙirar murmushi ta yi wa Amma sallama, ta ce za ta jira shi a ƙasa, ta fice ɗakin cikin sauri. Da gudu ta sako daga sama ta fita gidan gaba ɗaya, waige-waige take yi tana sauri har ta iso bakin titi. Tana zuwa ta samu taxi ta shige, ta faɗa mishi inda zai kai ta. Amma kam tun bayan fitan Batul ta yi tagumi, ta yi shiru, zuciyar tana raya mata da ma tun farko Batul suka aura wa Abu, da yanzu ba su shiga baƙin cikin nan da suke ciki ba. Wata zuciyar ta ce mata ai yanzu ma ba ɓaci ba, still za su iya haɗa su, a haka ma sai su ƙara ƙarfin bond ɗin da ke tsakanin family. Ji ta yi zuciyarta ta yi na'am da zancen take wani murmushi ya shimfiɗa a fuskarta, ta samu kanta cikin farin ciki da ta daɗe bata ji irin shi ba. Zama ta yi kawai tana jiran Abu ta faɗa masa wannan zancen ta ji me zai ce. Yana fitowa daga ɗakin shi bayan ya ɗauko makullin da ya dawo ɗakin Amma, duban shi ta ce mashi, "Ba ku tafi ba wai, me kake jira?" Cewa eh, ita na zo kira ta fito mu tafi. Ɗauke idon ta yi daga kallon shi ce mishi, "Tana falon ƙasa ai, tana jiran ka." Juyawa ya fita daga ɗakin jin abin da Amma ta faɗa mishi. Sakkowa falon ya yi murmushi ganin bata nan, ya fita compound, nan ma sai da ya dudduba bai ganta ba. Masu gadi ya je ya samu ya tambaye su, suka ce mishi ai ta wuce. Bai sake ce musu komai ba, ya koma wajen motarsa ya hau ya bar gidan. Hanyar gidansu ya ɗauka daidai, tana isa ta sauka, za ta ba wa direban taxi kuɗin, shi ma ya parking motarsa gaban gate ɗin gidansu saboda ya beating traffic ɗin cikin gari. Su ko sai da suka bi ta ciki gaba ɗaya, hankalinta ya gama tashi ganin motarsa, kasa tsayawa sai ta karɓi canjin ta. Ta yi masa ta nufi cikin gida. Yana ganin haka shi ma ya buɗe motar shi ya fito cikin sauri ya bi bayan ta. Daidai ƙofar falon ya ci mata tare da fusko ta gaba ɗaya ta gama tsorata da shi, har ƙyar ma jikinta yake yi, kuka ta fashe mishi da rintsa idon shi ya yi ganin ta fara mishi kuka. A ran shi yana cewa, "She will never change." Lokaci ɗaya ya buɗe ido ya haɗa rai tare da ƙara janyo ta har jikinsu ya taɓa na juna. Yana mata mugun kallo ya fara mata magana, "Wato rainin nan naki yana nan har yanzu ko? Yaushe na zama sa'an wasan ki? Amin, yaushe na fara miki wasa da zaki min ƙara a kai ki gudu? Kuma kukan da kike yi sai ki faɗa min na meye? Wato ke har yanzu ba za ki canza ba ko?" Shiru sai tana sauraron shi har tana jiyo heartbeat ɗin shi, sai da ya ji ta yi shiru tukunna ba tare da ta ɗago kanta ba ta fuske jikinta daga riƙon da ya mata, ta shige falo da sauri inda ta yi ya bi da ido. Da kamar zai koma sai kuma ya fasa ya tura ƙofar falon. Daidai nan anti ta fito daga kicin da mamaki a fuskanta, buɗe baki ta ce, "La la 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 la, wa nake gani kamar Abu Trap?" Murmushi ya tare da sunkuyar da kai ƙasa ya ƙarasa shigowa cikin falon. Sai da ya zauna tukunna ya gaishe ta, ta amsa da fara'a, ta shigo falon ta zauna tana tambayar sa yaushe ya shigo gari. Hira sosai suka yi da anti Janet. Anti ta kira ta ce ta kira mata Batul. Dawowa ta ce tana zuwa. Sai da ta canza kaya ta saka straight skirt baki da purple blouse peach ta sako blouse peach ta sako kanta da ta taje take tattarewa ta sauko ba tare da sanin yana gida ba. Trus ta tsaya ganin mutum zaune yana hira da anti a gidansu. Ita a zatanta ya wuce tun ɗazu. Ta haɗa rai a hankali ta ƙaraso wajen anti ce, "Na anti, Janet ta ce min kina kira na." Cewa anti, "Eh, kicin nake so ki shiga ki yi assistant sai ku ƙarasa mana abinci." Miƙewa ta yi daga hannun kujerar take ta yi hanyar kicin, ya bi ta da kallo. Anti ce ta ce mata, "Batul, ya haka? Ba kya ganin yayanki ne zaki zaune da baki gaishe shi ba?" Juyawa ta ce, "Anti, ai mun gaisa, shi ya dawo da ni gida ma fa." Ta faɗa tare da ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta juya ta ci gaba da tafiyanta har ta shige kicin bai daina kallon ta ba. A gidan ya zauna har aka yi sallar magariba suka je suka dawo suna ta hira shi da ƙannenta dan yana da son yara. Batul kam duk aikin da take yaran ta ɓace yake kwata-kwata, she's not comfortable don da.
Don da ta fito kicin sai sun haɗa ido. Dama ga wannan masifan heartbeat ɗin nata da ya fara dawowa bayan tsawon lokaci, gaba ɗaya ya sa ta sake takura. Ƙara ɓata rai ta yi ta fito tana jera abincin da suka girka a dining, suna haɗa ido ya sakar mata harara. Ɗauke kanta ta yi bata sake kallon inda yake ba, tana gamawa ta haura sama bata sake sakowa ba har ya bar gidan. Bayan an ta tilasta shi cin abinci har tana ce mashi ko dai sabawa da yayi ne da girkin Aji da yasa baya jin daɗin wani abincin sai nata. Murmushi yayi a ran shi dan shi bai san ma ya taste ɗin abincin Aji da yake ba, dan ba iyawa ta yi ba. Haka ya haƙura ya zauna ya ci don babu yadda ya iya, ba zai iya yi wa anti musu ba. Bayan an yi sallan isha Abu ya shigo gida, dama amma duk ta matsu ya dawo ta faɗa mishi abin da ke ranta. Bayan ya dawo sai da ya sauko falon ƙasa tukunna amma ta kawo mishi abinci har falon. Sai da ta yi serving ɗin shi yana ci tukunna ta fara magana, shi ma dama ya lura da magana a bakinta. Cewa ta yi, Abul Aliyu. Ɗagowa ya yi bayan ya cinye spoon ɗin abincin ya sake saka a bakin shi ce, "Na'am Umma Aliyu." Ya tsaya yana kallon ta yana jiran ya ji me za ta ce. Sai da ta ji ajiyan zuciya tukunna ta ce, "Dama wani shawara na yi ɗazu akan yaran nan namu, kuma ina ganin it's beneficial to both families. Me zai hana mu nema wa Abu Turab auren yarinyar nan Batul? Yarinyar natsatsiya ce sosai, kuma gidan da ta fito nan aka fara yi wa Abu Turab tarbiyya. A gidan ya fara koyon komai na rayuwar shi, kuma ko babu komai in suna tare a can to na san lallai za ta na watching moves ɗin shi don tana da lura da sanin ya kamata. Za kuma tana nuna masa what is right and wrong, ga ta kuma da hankali. Kaga in ma shi ya tafi ya ƙi dawowa, to ita ba yadda za ta yi ta yi ta zama babu ganin gida, dole sai ta dawo. To kaga a haka zai biyo ta su dawo ko don kunyan mu." Tunda ta fara magana ya maida spoon ɗin abincin cikin plate ɗin, murmushi ɗauke a fuskan shi ya ce, "Masha Allah, wannan ai abin farin ciki ne sosai, kuma ni ma zan fi kowa murnan ganin wannan al'amari ya faru. Kamar Farida haka nake jin Batul a raina. Gobe in Allah ya kama zan je in tuntuɓi mahaifinta akan zancen, mu ji in babu matsala ko kuma da akwai wanda take so." Amma ta ce, "Abul Aliyu, in sun yadda ma kawai a ɗaura auren su tafi, in ya so daga baya a yi biki sai ta ci gaba da karatunta a can." Ya ce, "Okay, duk zan yi trying in ji. Duk zan yi trying in ji. Allah dai ya taimaka." Haka dai suka yi da ta zancen har Abu Turab da Batul haɗa akan zancen haɗa Abu Turab da Batul aure, har Amma na cewa ai da tun farko ma sun yi tunanin nan da duk yanzu ba sa cikin matsala. Washe gari ranar Juma'a bayan an idar da sallah a masallaci Abu ya haɗu da Baba. Bayan sun gaisa Baba ya ce, "Alhaji, mu dai ba mu taɓa haɗuwa don kanmu sai dai ko masallaci ko kuma meeting." Dariya Abu ya ce, "Rayuwan kenan Alhaji, in muka ce za mu zauna gida abin ba zai yiwu ba, da shike ma yanzu girma ya zo, mun kusa sauka mu huta ai." Duk su biyun suka sa dariya. Abu ne ya ce, "Baba, alai wa office lang rize da fotra iske la come Alai ana jira na a office yanzu, amma an jima zan zo gida, there is the issue I want to discuss with you. Da haka suka yi sallama. Da yamma wajen ƙarfe 5 Abu na tashi daga ofis ya yi gidan su Batul, ko gida bai je ba lokacin Baba na gida saboda it's a short day, duk sun tashi aiki da wuri. Fitowar Batul kenan daga backyard ɗin gidansu ta yi mamakin ganin Abu a gidansu. Har ƙasa ta je ta tsuguna ta gaishe shi, sannan ta tashi da ta je ta yi serving ɗinsu drinks da snacks. Bayan ta ajiye za ta miƙe Abu yake tambayan ta ya makaranta, ta ce alhamdulillah. Nan yayi ta sa mata albarka har sai da ta ji kunyar shi sosai. Bayan ta tafi ne Abu ya fara magana, sai da ya gama bayanin abin da ya kawo shi tukuna Baba ya faɗaɗa murmushi fuskar sa ya ce, "Alai, ni dai ɓangare na babu matsala, dan babu abin da zaka nema matsawar ina da iko akan abin in hana ka. Kuma ma ai Abu Turab yaron kirki ne sosai. Dama dai akwai wani yaro da na ga ya fara zuwa wajenta tun wancan watan, amma ban san ko sun yi maganar aure ba. Kuma tun daga na gida da aka san halin shi ai ya fi da a bawa na waje ba a san halin shi ba. Dan ma dai na ga yaron na da hankali, amma za mu ba shi haƙuri. Yanzu dai in zan je in yi shawara da 'yan uwana da manyana sai mu san abin yi. Dan yayyama ta matsa ta fi kowa son aurar da Batul, sai gashi Allah ya taimake ni akai." Godiya sosai Abu ya yi wa Baba, daga nan suka shiga har politics da matsalolin da ke damun Najeriya. Batul na kwance kan gado wajen ƙarfe 8 na dare bayan ta yi sallar isha, kayan bacci ne jikinta, dogon wando da 'yan riga, kan gadon duk ta baje takardu sai MacBook ɗinta daga gefe. Chocolate bowl ta janyo ta ɗau Twix ɗaya ta ɓare ta jefa a bakinta tukuna ta ci gaba da duba takardar. Tana ci ta ji wayan tana ringing, tashi ta ciro wayan daga caji, receiving ta tare da komawa kan gado ta kwanta. Kamin ta yi magana daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama tare da faɗin, "Ranki ya daɗe Habibti, I can't imagine life without you." Murmushi ta yi har ana jiyo sautin daga ɗaya ɓangaren, ta ce, "Tare da naka you can live normally mana, tunda ai da can ma baka san ni ba and you are living."
Dariya ya sa ya ce, "That was then, amma ai yanzu tunda na san ki, life is gonna be hard without you. Promise you won't leave me." Ji ta yi gaba ɗaya. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.